Aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú. Aṣíwájú dùlù ṣe ọlọ́tẹ̀ ní.
'Yan Najeriya sun ce za su ba shugaba Tinubu mamaki in ya sake fitowa takara, tunda gwamnonin Najeriya suna yaudararsa da kalaman cewa ya sauke nauyin alƙawuransa.
Ai duk duniya abun mamaki guda ɗaya ne ya gama karewa.
Ban gane ba.
Kafirin da ya ga annabi bai shirye ba. Ai babban abun mamaki a duniya, kafirin da ya zauna da manzon Allah bai samu shirya ba. Ai ba abin da ya kai wannan abun mamaki, Kabiru.
To fa.
Duk abin da ɗan adam ya yanzu an taɓa irinsa, an taɓa yi, za kuma a yi nan gaba. Me wani abun mamaki a ciki? Tunubun ma mu mun tabbatar zai kai ranar zaɓen. Na sha gaya maka wannan kalmar cewa Allah ne yake da lokacinsa. Ka yanzu ka samu mahaukaci kace sai ka mai da shi mai hankali, ai kai ne da kakken mahaukaci ko?
A shi ne da rikakken mahaukaci, Alhaji Garba, sawai zancen nan.
To yanzu a rayuwa, Kabiru. Duk takun da za mu yi mu je mu dawo. Mu abin da muke kallo na zahiri, ni dan uwan talakawa ne. Wallahi al'azima na san masifar kwanan awu. Na san bala'in kwanan awu, wadda ni na san irin salamar da ake a gidana akan masara da dawa da gero. Bana ban ga ko ɗaya ba. Mutane sun samu natsuwar da suke siya iya sayan abincin su. Ko me mutum zai faɗa ya je ya faɗa. Mu Tinubu muna yin sa kuma ba za mu canza ba. Kuma abin da Tinubu ya zo da shi, inda wannan zai iya kawo nan abin arewa, muna son ya zo zama shugaban kasa. Wa yake ba da mulkin ne ba Allah ba? Idan
Amma in dare ya aiko ya san hanyar ƙofar gidansu ko?
Ya to ai ba ce da mun ka faɗa gidan wani ba, ko an ce ka faɗa gidan wani ne? Ba shi sa aka yi kasa da safayo ba. Kuma wani ka babu laifi kowa ya fito ya faɗi ra'ayinsa kuma yi siyasar da yake so. Mu ai bakin cikin mu ma da malaman ba sa yin siyasa, Kabiru. Ka zo ka yi siyasar a baka. A cikin malaman nan masu kuka suna cewa talaka ya shiga uku, mutum nawa ne yanzu har minista sun samu? Da suka samu minista sun kuma tika kuka akan talaka ne, suna wayo Allah akan talaka. Ai da cewa suke yi ma malaman nan akan talakan Najeriya za su sai su mutu, ba za su yarda a cuci talaka ba. Da aka shigar da su cikin gwamnatoci, ka kuma jin kukan su?
Kamar wa da wa?
Ai ni zance na nake na siyasa, ba za a hada ni zance na ba. Ka gane wani abu, Kabiru. Zance kowanne ɗaukar su za ka yi kamar hukunci gwargwadon hankalinka, ai ko?
Za ku ji cewa a da zauren gidaje sun zama zanzaran zulumi inda masu buƙata ke zirga-zirga kamar zuma na zagaye saboda zazzafa azaba da ta zama zaman zulumi sanadin tsada abinci da ake fama. Garba Kore ya ce amma a yanzu haka ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, zababben jagoran zartarwa mai zurfi, zakin martaba, zamanin zaman zulumi ya zube a wannan ƙasa. Zurfin matsala a kowace rana tana raguwa. Ko da yake dai Garba Kore ya fara da maganar tsaro inda ya faro a jihar Katsina.
To dattawan arewa dai, musamman ɓangaren sarakuna, muna ƙara godiya. Kaga mu abin da muke faɗa an ɗauka mu 'yan siyasa ne zalla, su kuma suna fitowa suna faɗar abin da muke faɗa na gaskiya.
Hare-haren ta'addanci ya ragu a jihar Katsina lokacin shugaba Tinubu, in ji Ibrahim Ida, ɗan majalisar Sarkin Katsina.
Haka ya faɗa, to kuma da yi bayanin nan jaridu sun buga daɗin da na ji, Kabiru.
Na'am.
Yanzu shi wannan basaraken da ya fito yi magana, Kabiru. Ka san akwai wani tsohon korarre, wani tsohon advisor, professor kuke ce masa ko?
Tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya ta ƙasa, Farfesa Usman.
To na ga ya fito yana gaya wa Ribadu magana cewa Ribadu ya daina magana tsaro bai samu ba a Najeriya.
Yana faɗa ya Ribadu magana ko yana faɗa ya Ribadu gaskiya?
A'a, ita gaskiya yadda take direct, ba cewa kake wani ƙarya yake yi ba, ka gane?
Eh.
Tunda ba ƙarya yayi ba, abin da shi Ribadu yake faɗa, ya ce an samu ci gaba akan harkokin tsaro. Ai bai ce Najeriya an gama da matsalar tsaro ba. Kana jin wannan?
Ina jin ka, Alhaji Garba.
Shi ko maganar da yake yi, ya ce Ribadu ya ce maganar tsaro babu, ana kashe mutane. Ai Ribadu bai ce ba matsalar tsaro a Najeriya ba. Ya ce an samu rangwame, abubuwan da ake yi na tsaro ana samun ci gaba. Ni wannan mutanen hasada ce take damun su. A matsayin ka na profesa ba kalubalantarsa nake ba, ka gane, Kabiru. Kalmar da ya faɗa wa Ribaɗan ce ya wa Ribaɗan kasafi. Ai shi Ribadu babu wani guri da ya taɓa fitowa ya ce Najeriya an samu tsaro 100%, ko akwai gurin, Kabiru?
Ba ka tsammanin farfesan ya yi awon mizanin cewa ba a samu ci gaban ba ko ɗaya?
An samu ci gaba ɗari bisa. To yanzu wannan ai abin da ya sa na maimai da martani wannan maganar da basaraken ya faɗa.
Wato Ibrahim Ida.
Ya to ba shi da tunani, shi nasa ilimin babu shi, ya fi shi sanin arewa ne shi, Kabiru?
Na'am.
Idan ka kallaci Malam Nuhu ka gaya mar waccan magana, to shi wannan dattijan da ya fito yi wannan maganar shi ba dan arewa bane, Kabiru? Kaga na gaya maka ran nan muna magana da kai.
Na'am.
Na ce maka yawancin mutanen arewacin Najeriya nan ba babba ba yaro, kowa da jam'iyyarsa. Kuma kowa in aka bata masa ko in yayi laifi aka ce gyara gyara kayan kaɗin nan da Bahaushe yake cewa, kai kana da tarin kuskuren ka tsakaninka da gwamnati, har kotu ka je ko?
To ai wataƙila saboda yana faɗin gaskiya ne kuka kai shi.
A'a, ai a baya da yi abin da yi zanga-zanga fa mutane suka fito suka yi suka ce an ya sauka. Ko mantawa kai, Kabiru? Idan
Ba ka tsammanin biya aka yi masa zanga-zangar Najeriya ce komai za a iya.
Ka tsaya mu faɗi gaskiya, Kabiru. Ai zancen zanga-zanga ba inda zaka bai talaka kuɗi ka ce ya cire wani shugaba.
Nawa aka yi?
Kowa da irin iliminsa da hankalinsa.
Da tunaninsa, mu ba za mu yi mummunan zargi akan talakawa ba. Ina so ka gane wannan.
To da yake kana maganar tsaro, a nan jam'iyyar ADC ta ƙasa ta ce akwai buƙatar shugaba Tinubu ya zaga da kansa ya ga matsalar tsaro a Najeriya, kada ya amince da jawaban gwamnati da suke cewa an samu tsaro.
Wannan ba laifi ba ne wannan kalmar da ya Tinubu baya zagawa, bai je Katsina ba kwanan nan, bai je Katsina ba, bai kuma zuwa Katsina ba, zuwansa Katsina uku. Kuma Kabiru.
Na'am.
Abinda mu da kanmu muke faɗa, ai Buharin kansa kan ya mutu yayi wata magana. Ya ce gwamnan Katsina duk warda, ya ce in dai Najeriya ce ku yi iyayen ku.
Najeriya sai Allah.
Ai ya san abin da ya sa ya faɗo mana magana ce ta hankali ta ilimi. Duk mai ilimi da tunani ya san magana Buhari tana nan haka take. Ai ba ne sai ya gyara matsalar Najeriya in ba Allah ba. Waye ya maka ƙaryar an gama tsaro, an gama
Kada ya tsammanin samun gyaran Najeriya a hannunku.
Kabiru.
Na'am.
Ba haka magana take nufi ba. Yanzu kafin mu karɓi Najeriya, mutum nawa ne suka riƙe Najeriya? Asalin abin da yake faruwa yanzu a Najeriya, ai gadarsa aka yi ko Kabiru, na sha gaya maka wannan ko ban faɗa ba?
Wani kuma ya faru a hannunku.
To me ya faru ma a hannunmu? Babu.
Tsadar man fetur, tsadar taki.
Wannan wani abu ne da mutane suka ɗauko shi da zummar su dadashe harkar abinci da aka samu rangwamen abinci. Su ma yanzu ana kan wannan, kuma Allah da za a ci nasara. Ita hasada ba ta raya komai in ba la wannan ake wa ba. Ka zo kana maganar Malam Nuhu Ribadu yana maka ƙarya, kai ne kake yin ƙarya.
Kai Alhaji Garba, kai Alhaji Garba.
Abinda Malam Nuhu ya faɗa ba guri ne da zaka zo ka shiga duniya kai mata reran yayi ƙarya ba.
Wai kai me yasa duk wanda ya faɗa Malam Nuhu Ribadu gaskiya sai ka ɗau danko kai harbi?
Na san Malam Nuhu ya fi shi gaskiya. Dan ni Malam Nuhu na karanta shi kafin na zo ma na fara cewa komai akan Malam Nuhu, wallahi sai da na san Malam Nuhu. Tarihin ɗan Najeriya ɗaya bayan ɗaya ba wanda ba mu sani ba a siyasa.
Ka ce an biya ma littafin Malam Nuhu, baka zamanin an tsallake ma wani shafin?
Kabiru.
Na'am.
Ka ji wani abu Kabiru. Wato ita ko ɗan anata da yace me dalilin da kake zuga shago, ai yayi wata kalma ko da ɗan jarida ya tambaye shi a rediyo Kaduna a tsohon tarihi ma ko? Yace abin da yasa nake kiɗan shago shi kaɗai ban sa kowa ba, ni ba a buge shi. Domin duk inda yake da gaskiyarsa ake samun sa, kuma sai ya ci karimi akan abokin bugawa. To ai maganar da nake ni yanzu akan Malam Nuhu, sai dai ka zarge shi, amma ba kai saka ce ya ci kayan talaka ko kuma yawa talaka ƙarya ba. Ƙarya kake yi kowa yi kai.
Kai Alhaji Garba.
Abin da muka yarda da shi, mun yarda kowa yana iya kuskure a rayuwar duniya, wannan mun yarda.
Alhaji Garba, laya dai taimaka kyawun rufi tana biyan buƙata wannan laya.
Ba ni kaɗai ta yawa ba, ba ni kaɗai ta yawa ba, kuma gaskiya a kanta muke har mu mutun Allah da ko mun yi kuskure muna neman gafara gurin Ubangiji. Ai yan adam ne mu ko ba yan adam bane mu, dan me zaka ɗauki laifi 100% ka ɗora mutum bayan ba yi da wannan laifin?
A kwanakin baya tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Kwankwaso ya ce shugaba Tinubu yana tarewa a ayyukan kudu yana watsi da arewa. A nan ko minista Atiku Bagudu ya ce shugaba Tinubu ba shi da tsarin ɓangaranci a cikin ayyukansa.
To ai wannan zantukan da muke da kai shi ma alƙibla ne. Duk mutanen nan kowa yana iya faɗar abin da yake so. Kaga manyan arewan nan, na gaya maka siyasa ta yi katutu a zukatan mutane a Najeriya. Har ta malamai jiya ma na baka misali. Na ce duk malamin da yake Najeriya yanzu yana da jam'iyya, kuma babu laifi, babu laifi. Kowa ya fito ya faɗi ra'ayinsa kuma yi siyasar da yake so. Mu ai bakin cikin mu ma da malaman ba sa yin siyasa, Kabiru. Ka zo ka yi siyasar a baka. A cikin malaman nan masu kuka suna cewa talaka ya shiga uku, mutum nawa ne yanzu har minista sun samu, da suka samu minista sun kuma tika kuka akan talaka ne?
Kamar wa da wa?
Suna wayo Allah akan talaka. Ai da cewa suke yi ma malaman nan akan talakan Najeriya za su sai su mutu, ba za su yarda a cuci talaka ba. Da aka shigar da su cikin gwamnatoci, ka kuma jin kukan su? Ai ni zance na nake na siyasa, ba za a hada ni zance na ba. Kuma ina so ka gane wani abu, Kabiru. Zance kowanne ɗaukar su za ka yi kamar hukunci gwargwadon hankalinka, ai ko?
To fa.
Ka san duk wanda ya ce sai ya shirye da mahaukaci, shi ma mahaukaci ke komawa.
Ban gane ba.
Akwai wani da yanzu ka samu mahaukaci kace sai ka mai da shi mai hankali, kai ne da kakken mahaukaci ko?
A shi ne da rikakken mahaukaci, Alhaji Garba, sawai zancen nan.
To yanzu a rayuwa, Kabiru, duk takun da za mu yi mu je mu dawo, mu abin da muke kallo na zahiri, ni dan uwan talakawa ne, wallahi al'azima na san masifar kwanan awu, na san bala'in kwanan awu, wadda ni na san irin salamar da ake a gidana akan masara da dawa da gero. Bana ban ga ko ɗaya ba. Mutane sun samu natsuwar da suke siya iya sayan abincin su. Ko me mutum zai faɗa ya faɗa. Mu Tinubu muna yin sa kuma ba za mu canza ba. Kuma abin da Tinubu ya zo da shi, inda wannan zai iya kawo nan abin arewa, muna son ya zo zama shugaban kasa. Wa yake ba da mulkin ne ba Allah ba?
Wasu 'yan Najeriya na adawa da mulkin shugaba Tinubu saboda kawai ya fito daga yankin kudu, in ji Bayo Onanuga, mai ba shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai.
Babban kuskuren da muke yi kenan mu 'yan arewa, kullum ta Allah sai mu kallaci Tinubu mu ce yana nuna kabilanci, dan kudu ne, dan waye. Wannan kalmar tana damun mutane. Kuma bari ka ji wani abu, Kabiru, dan Najeriya dan Najeriya ne.
Hatta constitution ɗinka amana da ya ɗora ma kenan. Ai ba haka ba ne yake cewa da kai haƙƙin ɗan Najeriya a ko ina yake ɗan Najeriya ne. Idan
Amma in dare ya aiko ya san hanyar ƙofar gidansu ko?
Ya to ai ba ce da mun ka faɗa gidan wani ba ko an ce ka faɗa gidan wani ne? Ba shi za aka yi ƙasa da safayo ba? Kuma wani ka Kabiru.
Na'am.
Ko jinjiri aka haifa a Najeriya, ɗan Najeriya ya tafi Amerika ya raye shekara 80 100, sunansa ɗan Najeriya, Kabiru. Yana da ‘yanci, yana da haƙƙi, kuma yana da dama. Mu kasan mu uwa ce, mun san girmanta, anan aka haifi iyayenmu da kakanninmu, anan aka raine mu. Ba ma wasa da ita. Mu wannan rabuwan kan ita muke adawa da rabuwan kan nan. Ka wari mutum kawai dan yana mulki yana wata jiha a Najeriya ka dinga ɗan kaza ne, ɗan kaza ne. Mu ma yan arewa aka yi mana haka ba za mu ji daɗi ba ko da wasa. Ba ma kano wannan kalmomin da mutane suke faɗa, musamman manyan mu na Najeriya.
Wasu 'yan Najeriya sun ce za su ba shugaba Tinubu mamaki in ya sake fitowa takara, tunda gwamnonin Najeriya suna yaudararsa da kalaman cewa ya sauke nauyin alƙawuransa.
Ai duk duniya abun mamaki guda ɗaya ne ya gama karewa.
Ban gane ba.
Kafirin da ya ga annabi bai shirye ba. Ai babban abun mamaki a duniya kafirin da ya zauna da manzon Allah bai samu shirya ba. Ai ba abin da ya kai wannan abun mamaki, Kabiru.
Tofa.
Duk abin da ɗan adam ya yanzu an taɓa irinsa, an taɓa yi, za kuma a yi nan gaba. Me wani abin mamaki a ciki? Tunun ma mu mun tabbatar zai kai ranar zaɓen. Na sha gaya maka wannan kalmar cewa Allah ne yake da lokacinsa, Allah ne yake da zamaninsa, Allah ne yake cewa ka kasance, Allah ne yake saukewa. Kwanan nan muke magana akan Abdullahi Umar Ganduje, ko ba mu yi tabu dubu ba?
Gaskiya.
Ana ce ya sauka, na ce zai sauka lokaci ne. In lokaci yi Ganduje zai sauka, amma dai baka yi saka ce bai taɓa riƙewa ba. Sai gashi shugaban ƙasar Najeriya ya naɗa an naɗa sabon shugaban jam'iyya a yanzu nan ko sati ba a yi ba. Tinubu da Ganduje ya fara buɗe taro. Ya ce kai koyi da Ganduje kai sabon shugaba. An yi wannan ko ba a yi ba? Kai koyi da Abdullahi Umar Ganduje. Kai koyi abin da Ganduje nake so a mulkinsa shi ya min, kuma ina alfahari da Ganduje. Bai faɗi wannan ba, har ma ya ce ku ɗauki Ganduje a matsayin kwanzalta sabon shugaban jam'iyya. An gaya mar wannan ko Tinubu bai faɗa mar ba?
Cewa aka yi za a fara gudanar da rajistar zaɓe ranar 18 ga watan Agusta. Saboda haka jam'iyyar ADC ta kira ga 'yan Najeriya su fito su karɓi waɗancan katin ƙuri'a domin yaƙar Tinubu.
Ai gwamnati ce ta ce a fito a yi, ko ba gwamnati ce ta fito a ce a fito a yi ba? Gwamnati ce ta ware kayan aikin ma da za a aikin mu za su yi wa karambani?
Ban gane ba.
Wani baki ai albishir mu ne muke da albishir, mu masu gwamnati. Mu muke kira mutane su fito su karɓi rijista, kuma kiran su ba laifi ba ne, sai kira duk a fito a karɓi rijista a zo a yi zaɓe.
Ko ku a kira a karɓo da za a yanka wuyan ku?
Kabira, a karɓa mana, yace ko sai wukar ta zo kusa da mai mulkin ma. Ai kaga mu wannan mulki na gaya maka na kuma gaya ma, shi yasa na baka misali da Ganduje. Kai ka gama lafiya muke so, ba wai kai ta mulki ba. Mu abin da muke so Tinubu muna tare da shi, mu nemar addu'a, dan Najeriya ne mai yanci kuma shugaban Najeriya ne. Mu muka dangwala masa da hannunmu, kuma addu'a muka yi muka ce Allah ka kawo mana shugaban da ya fi zama alkhairi a gare mu. Mun haƙura da soyayya, ko ba mu faɗi wannan a baya ba? Duk zantukan mu suna nan a gurin mutane da gidajen rediyo. Wannan kalaman mun yi su ya fi dubu, muna gaya mutanen Najeriya cewa Allah kai mana zaɓe. Mun gama zaɓen mu, Allah mun gano iyakan mu, mun kasa ba za mu iya ba, Allah kai mana zaɓe. Allah ya kawo mana Tinubu. Dan me za mu dinga hirman banza irin na mutanen hasada da masu mutanen da suke ganin su kowa irin da tsayo wata Hausa mai gyara haka ba haushi.
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú.